Alhamdulillah jama'a, ya kamata kamar yadda muke kawo muku nasara da Jamhuriyar Musulunci take samu, to kuma ya kamata mu nuna muku cewa fa ita ma ana taɓa ta, amma kuma yadda ake taɓa tan, yadda take taɓa su ba sa taɓa ta. Amma a jiya da daddare sun kai hari, sun yi amfani da American ta yi amfani da B2 bomber da ƙasar mamaya, wanda jirgin ya tashi a wata ƙasa a cikin ƙasashen Larabawan nan, wanda sun kai wannan hari da wannan jirgin, kuma sun kai hari kusan garuruwa guda huɗu da ke cikin Iran kenan. Sun kai hari a babban birnin Tehran a yau ɗin nan kenan, sun kai kuma hari a Tabriz na shi ma gari na biyu a Jamhuriyar Musulunci, sannan kuma suka zo suka kai hari a Karaj shi ma, kuma sun zo sun kai hari a Kermanshah wanda yake ƙasar Iran kenan. Duk sun kai hari a wannan garuruwa guda huɗu a yau da daddare kenan, wanda an samu nasarar kakkaɓe saura, saura kuma sun faɗa. Kuma a bisa dukkan alamu an ɗan samu shahidai, an ɗan samu shahidai, wanda kun san al'ummar ƙasar Iran, ko kuma in ce mu 'yan uwanmu musulmi, daman ko nasara ko shahada ne. Idan muka yi nasara, walillahi alhamdu, idan kuma Allah ya sa aka yi shahada, to ita ma ɗin dai nasarar ce, tunda duk wanda kasancewa ya tafi a wannan abun, ka san makomarsa, kuma ka san inda jininsa yake, kuma ka san inda ruhinsa yake. Saboda haka ba wani abun ba ne, amma ku dage da addu'a, insha Allah wannan ɗin ma nasara ce. A ci gaba da addu'a. Sun kai hari, amma kuma fa ina ganin harin da za su gani gobe, to dukkan ya jijjiga duniya. Kuma za ku ga harin da za a kai wa ita wannan ƙasar da aka yi amfani da ita aka kai wannan hare-haren da wannan jiragen. Za ku ga irin mummunan harin da za a kai, duk da mun san cewa zai dawo cece kuce a duniya, wasu za su ga ya dace, wasu za su ga bai dace ba, amma dai a wannan ƙasar ya fito. Zan so in ɓoye sunan ƙasar saboda sai dai kun ga inda harin zai kai. Kuma sannan za ku ga irin canjin harin da za a yi wa ita kanta ƙasar mamaya, kuma za ku ga irin harin da za a yi wa ita kanta ƙasar Amerikan ko da a cikin ruwa ne. Daman kun san yanayin yadda suke taɓawa, yanayin yadda ake taɓa musu, yanayin yadda suka zafafa, kuma yanayin yadda za a zafafa musu. Ina da yaƙinin gobe za a canza sabon makamai, kuma za a samu gagarumin nasarar da sai ta jijjiga duniya. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, Ubangiji Allah ya ba wannan ƙasa nasara, wanda aka haɗu da makiya Allah, makiya manzan Allah, kuma makiya addinin Musulunci, da kuma munafukan musulmai wanda suka haɗa kai da su wajen cutar ƴan uwansu musulmai. Kuma Ubangiji Allah ya kare ta. Wannan ƙasa dai ita kaɗai muke da ita. Babu wata ƙasa a yanzu a duniyar nan wacce ta bugi ƙirji ta ce tana tare da ita, ta fito ƙuru-ƙuru ta ba ta jirgi, ta ba ta sojoji, ko kuma ta ba ta wani gurin da za ta dinga mai da martani idan aka kai mata hari. Babu wannan ƙasar. Amma duk da su muna ganin ƙasashe ba ɗaya ba biyu ba suna ba da lokacinsu, suna ba da jiragensu, suna ba da filayen jirage domin kai ƙasar ƙasa ‘yar uwarsu musulmai a ƙasa ba ta da kowa sai Allah. To ina so ku gane cewa addu'ar mu ita ce ita kuma gatanta. Mu ci gaba da yin addu'a, Ubangiji Allah ya shiga lamarinsu, Allah ya zama gatansu, Allah ya shiga yaƙin su, ya shiga makamansu, ya shiga duk wani makamin da za su cilla. Allah ya dafa musu a wannan murtanin, a wannan abin da suke fafatawa su kadai ba tare da wata ƙasa ta buga ƙirji a tattare da su ba. Kuma Allah ya ɗaukaka musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su gabaki ɗaya a gama. Saboda haka a jira dukan gobe, gobe za a ga fashin kwakwa, kuma za a ga dukan sakwarar goben Allah da gobe za a yi babu sani babu sabo.